أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وفي رواية وكل بدعة ضلالة. نعوذ بالله من الضلال والبدعة، ونسأله الهدى والتوفيق والسداد لما يحب ويرضى. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiya ga Allah Madaukakin Sarki wanda ya ba mu dama muka ga wannan safiya mai albarka, safiyar Juma'a, haji babbar rana, khairu yawmin dalat fihi shamsu, yinin da ya fi kowanne daraja a cikin wato mako. Wannan safiya mai albarka, safiyar Juma'a, ita ce ta nawa ga watan Zulqa'ada? 23 ga watan Zulqa'ada, 23 daidai da 30 ne ko 1 ga watan wace wannan mai ɗoriya, 31 ga watan 5, miladiya 2024. Shi gaba da karatun littafin Abu Dawud as-Sijistani da aka fi sanin shi da Sunan Abi Dawud rahmatullahi alaihi, a cikin Kitabul Manasik, babun fi ifradil hajji. Wato mun kwana babin yin haji da sharaɗi. Yanzu kuma za mu shiga kai tsaye cikin wato nau'i na ayyuka na niyoyi da ake yin su a musulunci, wanda muke da su kamar haka guda uku. Muna da ifradi, muna da kiran, muna da attamattu. Haka ifradu fil hajji shine mutum ya yi haramin aikin haji a cikin watanninsa. Su ayanne ne watannin haji? Zulqa'ada, Zulhajji, su ne watanni. To a cikin wayannan watannin ka yi harami. Ana yin harami daga Kufa ba, mun karanta baya ko? To kuma zai iya shiga daga wayannan, zai zauna akalla wata 2 yana cikin harami. To wannan yana da wahalan gaske. Ayyurima fil hajji fi ashhurihi, ka ɗauki harami cikin watannin aikin haji, sai ya gama da aikin haji, daga baya ya yi umra. Wannan shine me ifrad, wato ayi aikin haji ba garwaye, shi kadai aka yi shi. Daga baya baya ya gama sai ya me, sai ya umra. Tamattu'i kuma akasinsa ne. Tamattu'i kuma farawa da ayyukan umra sai ya gama, daga baya sai ya yi me, aiki ayyukan haji. Irra ne kun ayyukan haji sun shiga kamar wato yawmut tarwiya. Kaga wannan yana akastuwa ne kawai da ifradi. To, shi kuwa qiran shine mutum ya yi haramin su duk biyu. Allah, na yi niyyar yin aikin haji da umra haɗe. To, in ya zo, in ranakun aikin haji ba su shiga ba, nan ma dai yana cikin harami, sai ya fara da aikin umra, daga baya ya zo ya ci gaba da ayyukan haji, amma babu fita daga cikin mene, daga cikin harami. Wato yayi kama da tamattu'i a wajen aikinsa, sai dai wahalarsa ta fi ta tamattu'i. To yanzu kan mutane sun haɗu kan wa'annan niyoyin duk uku, a malamai sun haɗu sun halatta a yi su. Inda suka samu saɓani, wanne ya fi falala? Sai da sauƙi. Ina dai ka yadda ko na ka yi falala, nawa ma yana nan. To ba matsala wannan. Duk wanda nan nemi kusashi ga Allah cikinsu, Allah zai karɓa. Amma kai a ganinka wannan in za a ba da lada 10 ne, to wancan kuma 15 za a bayar. Shine ka bambanci tsakanin a afdaliya ake magana. Wato kamar wankan juma'a ne, wanka ranar juma'a da kuma alwala zuwa juma'a, duk biyun an haɗu kan duk wanda kai kana da juma'a kam. In ma alwala kai ka je masallacin, in ma wanka kai ka je, kana da ne, kana da sallan juma'an ka na nan bai faɗi ba. Amma wanda ya wanka ya fi ka falala. To sun samu saɓani a cikin ɗawa'if na musulmi, wanne ne ya fi daraja?
Sai dai Malikiya da Shafi'iya su suna ganin ifradi shine babba. Malikiya da Shafi'iya suna ganin ifradi shine gaba. Kun ji? Waye da waye? Suka ce wanne babba? Ifradi. Abu Hanifa da mutanensa, su Abu Yusufa kenan, da Muhammad bin Hassan Ash-Shaibani, da Zufar, da Ata, da Sufyanu Thauri, wato mutanen gabashi, mutanen Kufa kenan, ko mu ce Khurasan. Su kuma suka ce mafi daraja a cikin wayannan nau'in niyya na aikin hajji da umra, wanda ya fi daraja, a'a, ba ifradi ba ne, in ji su. Su kuma suka ce qiran shi ya fi daraja, wato haɗa ayyukan duk biyu shi ya fi wahala, shi ya fi wahala kuma shi ya fi falala. Ahmad, an samu biyu can ko? Nan kuma an samu ɗa'ifa ta Hanafiya, kamar su kam kusan wato ittifaqi ne a gunsu, qirani shi ne fi daraja a cikinsu. Ahmad kuma ya ce tamattu'i shi ya fi daraja kuma shi ya fi sauƙi, shi yasa duk aka dawo kansa, aka ƙi sauraron kowa yanzu. Don yanzu ba wanda zai yadda ya sha irin wancan wahalar da ake sha, musamman na qiran. Gashi da hadaya da yawan gaske, duk abin da kai laifi. To yaya zan shiga wata 2 ina cikin wannan rintsin na aiki, alhali ga arha ko? Shine mutane su koma yadda kuma mutane suka koma riwayan Hafsu, har duniya take ganin kawan shine babba ko? Na'am. Ita ma sauƙin ce, har ita riwayan Hafsu da hajjin tamattu'i ɗaya suke, don ba uhiya ila Nuhin annahu a ciki. Yawwa. Kawai anna ne. Kuma da anna da nanna duk ma'anansu ɗaya. Saboda haka ba kuma madda sila sughra, babu maddul lin, babu badal. In maddul badal za a yi sai da a yi shi, in ɗul zai yi sai dai ya ja shi huɗu. Duk wa'annan babu. Ko? Su ne. Sai aka tsallake, aka gudu, aka koma arha. Na ba laifi ne don mutum ya yi, amma kada ya yi itiƙadin nashi shine babba, na waninsa ƙarami ne. Shi kan Ƙur'ani ne, kowanne ma yana yi. Mun fahimta kowanne kuka fi zaɓa yanzu? Tamattu'i ko? Eh, tamattu'i ya fi daɗi. Ya fi daɗi. Za ka zo, kamar misali yanzu in ka sauka yau ɗin nan, babban aikin da yake kanka in tamattu'i kake zo ka yi, sai ka shiga uniform, ka je ka yi safa, ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi. Daga nan sai nafila raka'a biyu, sai ka je ka sha Zamzam, sai ka yi aski, an wuce wuri. Daga nan sai ka, in kana da sabon kayan da ka ɗinka a garin ku baka sa ba, sai ka je ka fara sa shi, sai ka ajiye wannan farin. Hakan ba shi da daɗin sha'ani, musamman mu da ba mu saba sa zani ba, kuma ba gajeren wando, akwai takura. Sai ka tube ka ajiye kayanka, sai ranar 8 ga wata. Bai fi sauƙi ba? Sai ka ɗauko wancan farin ka yafa kayanka, sai a nausa Muzdalifa. Ya fi sauƙi. To Ahmad ya ce to wannan shi ya fi. Kaga wannan fahimtarsa ce. Su kuma wancan suka ce ifradi, Malik da Abu Hanifa da Shafi'i. Shi kuma Abu Hanifa ya ce ma ƙirani ne ya fi. Amma dai duk ba wanda ya ce in kai ɗaya ba kai ɗaya ba baka da haji ko? To sauƙin da aka samu kenan. Wasu kuma wanda suke da sako-sako a addini suka ce to sun samu daman da za su soke matsalar ma gaba ɗayanta. Wai ya za a yi? Kun wannan rauni ne addini. Ya za a yi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haji ƙwaya ɗaya? Kun fahimta? Ɗaya ya yi a rayuwar shi na wajibi. Amma niyan nan nawa yayi? Uku yayi? Ɗaya yayi. To ya za a yi ta cewa ga ifradi, akwai wani ifradi, akwai tamattu'i, akwai kirani? Da yayi bara, yayi bana, shekara mai zuwa kuma yayi, sai a ce to shekara wannan za a samu imkanul jam'i kenan. Sai a ce to shekaran farko ifradi, shekara ta biyu tamattu'i, shekara ta uku kirani. Wannan ba zai ba? To ɗaya ne. Kuma ai dai labudda dai Annabi dai niyya ƙwaya ɗaya yayi. Ina kuka samu damar rabe-rabe?
Su kuma suka ce haka, suka ce hadisan ma duk a tattara su a wurga su gefe guda. To sai mu ga ko da wanne za a yi. Shi wanda ya ruwaito ƙwaya ɗayan, shi kuma menene sunan shi? Kana nan aka yi na? To insha Allah ta'ala, shi mai Aunul Ma'bud ya yi ƙoƙarin tattaro al'amuran nan kamar yadda ya tallafa mana wajen gano wani hadisin da yake cikin Sunan Abi Dawud wanda ya bambanta tsakanin ihlali na manzon Allah. Aji ma dambarwa tana a baya ai. To aka yi manzon Allah yaushe daga murya na niyyar ma tukun? Sai aka ce ai a wuri uku yayi. Akwai a riwayan cikin masallacinsa a Zulhulaifa, akwai kuma a ina? A Sharaf, sannan kuma akwai istiwa'i ala dabba. To kaga har yanzu inda rikicin kake so, nan ma kofan shiga rikici ne. Aka ce a'a, mutane sun zo daban-daban. Wannan ya same shi a masallaci ya ruwaito abin da ya gani, wannan kuma bai zo ba. Sannan ya bullo, lokacin da ya bulla manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daidaita kan dabba, sai ji kuma manzo Allah ya sake daga murya, ya zashi nan aka fara. Hakan zai yi ko ba zai yi ba? Wani kuma bai zo ba wannan lokacin ma, duk biyun bai halarta ba, bai halarto ba. Sanda manzon Allah ya zo Sharaf, shi kuma ya kowa da kowa yanzu ya zo, za a haɗu kenan a tafi. Sai ya ji manzo Allah ya ɗaga murya kuma ya zashi me ina aka yi, zai yi ko ba zai ba wannan? To shi ma nan ɗin Abu Dawud da ya shimfida babin haka, mai Aunul Ma'bud ya tattaro maganganun malamai wanda suke tabbatar da wayannan riwayoyin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da niyya ƙwaya ɗaya yayi, kuma zai faɗe ta, ya kawo hadisin da suka mara masa baya a kai, sannan kuma ya faɗi to me yasa tun da niyya ɗaya ce, wace ƙofa ce annabi ya buɗe bayan ya yi tasa kenan za a iya yin wani saɓanin nasa, ko ba haka ba ne magana za ta kasance? Tayyib. Hadisin farko na Abu Dawud shine hadisin Abdullahi dan Maslamata Alqanabi, wanda ya karɓa daga malaminsa Maliku, Allah ƙara masa rahama. Shi ko Maliku ya karɓa daga Abdullahi Abdurrahman dan Qasim, malaminsa Abdurrahman bin Qasim. Abdurrahman bin Qasim daga babansa Qasim, Alqasim dan Muhammad bin Abi Bakr, daga wato goggonsa, yar uwan mahaifinsa, ita ce Ummul Mu'minin Aisha, ta ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama afrad al-hajja, manzo Allah fa ifradi yayi. To ina maganar su Ahmad, ina maganar su Hanafiya in an tafi kan wannan hadisi? Kaga kenan hadisi na goyon bayan ra'ayin su Maliku da Shafi, haka ne ko ba haka ba? To kar ka gama jin daɗi tukunna, ka kwantar da hankalinka kaji. Manzo Allah ya ifradi, me yake ne yayi? Aikin haji ya fara yi, sai yadda ya gama shi daga baya ya zo ya umra. Haka ne yayi a wannan hadisin wanda Muslim ma ya taya Abu Dawud, ko kuma shi Abu Dawud ya taya Muslim ruwaito wannan hadisin, haka ya ce. Maliku ma haka ya ruwaito, shi ne ma ya ce shi ya fi. Tirmizi ya ce ni ma abin da na samu kenan. Nasa ya ce kar ku bar labari, ni ma na samu kenan. Yanzu mun samu Muslim, Abu Dawud, a mu yi adalci, Maliku dai, a Bukari ba muka Malik rahmatullahi alai, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i. Wannan hadis na Bukari haka shi ma ya kawo. To shi kenan, Bukari shi ma ya kawo, amma iya mu abin da suka sami a nan wayan nan ne. Daga in mun samu ƙarin kuma ban tsaya na ce bari daga Bukari ya kawo shi ko bai kawo shi ba. Kaga samu wannan ƙarin zai kwantar mana da hankali. To mu je nan gaban, an tambaye ka ko da a hanya ne, ka ce in ji riwayan wa'annan riwayoyin kam manzo Allah da ifradi yayi, wato aikin haji, niyan aikin haji kadai ya fara. Sanda ya je ya gama aikin haji ya kare, sai ya zo ya yi mene? Ya yi umra. To Ibnu Majah ma ya ruwaito wannan hadisin nan. Sai hadisi na biyu: حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد. Sai ya bar wannan hanyar ya samu wata hanya kuma. Wa haddasana Musa bin Ismail haddasana Hammad, amma Hammad ba Hammad bin Zaidin ba ne kuma, wannan Hammad bin Salama. Sai ya juya isnadin, sai ya samu wata hanya kuma, hanyoyin yanzu sun zama uku. Sai ya ce haddasana Musa haddasana Wuhaibun عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وافين هلال ذي الحجة. Mun fita da manzon Allah cikin watan mene? Muna fuskantar watan Zulhajj, shine muwafina. Mun fuskanto cikin ƙarshen watan da muke ciki yanzu nan, Zulqa'ada, muka fita za mu tafi aikin haji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga Madina za a je Makka. To, qalat Ummul mu'minin Aisha tace da muka fita da Annabi sallallahu alaihi wasallam, falamma kana bi Dhul Hulaifa, da ya zo masallacin Zul Hulaifa, qala, sai manzo Allah ya ce: man sha an yuhilla bi hajjin falyuhilla, wanda ya so yayi niyyar aikin haji kadai, shine ifradi kenan, to bismillah, an ba shi dama. An samu dama yin ifradi ko ba samu ba? Wa man sha an yuhilla bi umratin falyuhilla bi umra, wanda ya ce zai fara da umra kuma tamattu'i kenan, to shi ma bismillah ya fara. Qala Musa fi hadisi, Musa bin Wahab a cikin hadisi ya ce, fa inni, in ji manzon Allah kenan, laula anni adaitu la ahlaltu bi umra. Manzon Allah ya ce to ni dai na riga na yi ifradi, amma saboda ina da uzuri ne ya sa na yi, na riga na koro hadaya. Kun fahimta ko? Saboda haka tunda na koro hadaya babu yadda za a yi, na riga na shiga kenan. Ha to tun Allah ne ya zaba mai ya fara ai nan, to Allah yana son yayi wancan ne, shi yasa sai ya ce amma ga wani mai rangwame kuma nan wanda ya ga shi zai yi, yana da dama yi, ni ma na riga na shiga ne, da ban ba wancan zan yi. Kaga kenan ya halata ma duk biyu, ko ba gane ba? To ina mai cewa haji da ya kai amma ya aka rasa wata niyya, kaga ta fito yanzu. A'a, ba wani matsala ba ne wannan abu, al'amarin ba matsala ba ne. Shi manzo Allah a ran nan din ya warware wancan fitin dambar wanda kaka gani. Ya wannan matsala da kaka kallonta an warware ta. Waye warware ta? Manzon Allah. Kana da wata magana? Shikenan. Ni na riga na koro hadaya, tunda ina tare da hadaya to ni ka ifradi zan yi. Qala fi hadisi Hammad ibn Salama, wa amma ana, sai ce me? Uhilla kan ba zai ba. Yawwa. Amma ana uhillu bil hajji, ni na fara da ifradi. Fa inna ma'il hadiya, dalili kuma yana tare da hadaya. Sun mattafaku daga baya duk wa'ancan malaman da Abu Dawud ya dinga haɗo mana bakin maganan sunna, wane ya ce fa hawwala sanar, ya ce dukkan su sun haɗu yanzu kam akan magana ɗaya. Fa kuntu fi man ahalla bi umra, in ji Ummul mu'minin Aisha tace ni ma a lokacin fa ina tare da manzon Allah, shi yayi ifradi, ni nayi tamattu'i. Kun ji? Wacce ta ruwaito mata ce a ni da annabi ma niyyar mu ba ƙwaya ɗaya bace, muna tare kuma, don shi ya ce wanda yake so ya yi sabanin nawa, sai na yi sabanin wani shi. Na'am. Falamma kana fi ba'd dariqi ko hittu, muna cikin hanya sai jini ya zo min. Wasu malamai ma suka ce shine jininta na farko a rayuwanta. Fadakhala alayya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same ni wa ana abki. Shine dalilin da suka ce shine farkon jininta. Da ba don farkon jininta ba, na me za ta yi kuka? Don ba ta taba yi ba sai a wannan lokacin, saboda kankantanta. Da ta gan shi sai ta zashi wani abu ne, sai tana kuka. Wasu suka ce a'a, kukan da take yi ba kukan jini ba ne, kukan jinin ta riga ta san shi, ta san illa ne aikin hajjinta. Wani fiska biyu suka fassara shi, illa ce. Faƙala, manzo Allah ce, ma yubkiki, kukan me kike yi? Ma yubkiki. Qultu, nace, wadittu anni lam akun kharajtu al'ama. Tace wallahi nayi buri da a ce wannan shekarar ma ni ban riga na fito ba ma, wato na riga na fita kuma fitan na bai da amfani a zatonta. Ina fatan ka kaga wannan zai yush'iruna, zai fahimtar da mu cewa ita ta san da jini, yanzu matsalan aikin haji da ba za ta samu ta yi ba shine abin da ya sa ta yi kuka. Qala, manzo Allah shi irfi bi umrataki. Manzo Allah ce a ki watsi da harkan umran kawai, ba umran ka ɗauka ɗauki niyya ba, to ki watsi da shi. Kina da yanzu nan gaba kina da aiki a gabanki, Da za ki je ki yi shi. Umrar yanzu ba za ta yi ba, domin za mu isa aikin, za mu isa Makka kina cikin wannan yanayin naki. Kuma in kina cikin wannan jinin ba ki da daman kusato ɗakin Ka'aba. To saboda haka ki yi watsi da umrar. Kaga in ta warware niyan umra, in ta zo ko bata je ɗakin Ka'aba ba, ai ba wani ba komai a kanta, tunda ba ta da niyan komai yanzu. Wato ta shigo Maka kamar mai ziyara kawai. Tayyib.
Da niyyanta.
Ban ji ba.
Niyyar da ta yi.
Eh, ta cire niyan. Na ce ta shiga Maka yanzu a matsayin mai ziyara kawai, ba umra. Ko? Wato ta warware niyyar umrar da ta yi. Don dama shi take tsoro, in ta zo kaga ba za ta samu dawafi ba, za ta sa'i ba, kaga umra bai ba kenan. Sai manzo Allah ce ba damuwa, ajiye umrar kawai. In kin ajiye umra, kafin a zo tafiya aikin haji jinin zai yanke. Kaga sai ki ɗauki me? Sai ki ɗauki niyan haji, ko kuma a kina ɗauki yawa dama haka ne, sai ki ɗauki niyan haji, is allowed. Sai ki je ki aikin hajjinki. Bari ku ji. Wanqudi ra'saki wamtashiti, ki gyaran kanki. Duk abin da ya kamata na gyaran kai da da harami ya hana ki, ki ci gaba da yin kayanki. Da kun da ta shiga harami ai ba yadda ta nemo wani mai ta yi ta shafi shafi, tana cire gashi, tana gyara, duk wannan bai. Annabi ya ce to yanzu it's allowed, ki je ki kayanki, ki gyara gashin kanki. Kala Musa, Musa ya ce, Musa a ruwayarsa sai ya ce, sai manzo Allah ya ce mata wa ahilli bil hajji, ki budi baki kawai ki ce kin canza niyyar, tunda dama sai an ɗauko niyyar duk biyu ai, ki canza niyya kawai ki ce yanzu haji zaki, umran sai daga baya. Sulaimanu ya ce wasna'i ma yasna'ul muslimuna fi hajjihim. Kaga wannan riwayan Suleiman ne, Suleiman bin Harbin ne. Duk abun da musulmi suke yi a aikin haji ki je ki yi shi, gaira annaki la tudufina bil baiti, in banda ɗakin Ka'aban da ba za ki je kun. Kaga kenan umran ce kawai bata yi ba.
Tamattu'i zai fito kuma.
Dai fita yawwa. Falamma kana lailatu sadri, falamma kana lailatu sadri, idan daren ifada kenan, an gangaro daga Mina za a zo a yi dawaful ifada, shine lailatu sadri. In lailatu sadri ta zo, don da ba da labari take yi yanzu, mun tafi a haka sai da muka dawo kenan. Kenan mun kama hanya, mun zo mun shiga ɗakin Ka'aba, su suka yi umra su, ni ban ba. Muna tare? Sai ranar 8 ga wata muka fita tare da su daga Makka, muka tafi Muzdalifa, muka je muka tafi Arafat, muka je muka dawo, muka je Mina, muka gama jamarat, sai aka dawo ɗakin Ka'aba ranar Idi kenan. Da aka dawo ɗakin Ka'aba sai annabi ce to maza yanzu ki je ki yi a Tan'im, ki tafi Tan'im, ki ɗauki ɗan uwanki, shaƙiƙinki ko ɗan uwanki li'abinki, ki tafi da shi ya raka ki, ki je ki yo niyya a Tan'im. Kun fahimta? Lokacin sunan wurin Tan'im. To Ummul Mu'minin Aisha ta je ta ɗauki sabon umra. Kin ga ta ai yanzu ta gama da aikin haji ai. Ta je ta yi wukufu Arafa, ta yi zaman Mina, an yi Muzdalifa, an yi ko menene, an dawo yanzu aikin haji dai sunan shi ya gare. Sai ta je ta ɗauko niyyar umra a Tan'im, ta zo ta yi sa'ayin da bata yi ba, ai ta yi ɗawafin da bata yi ba a farko, ta yi sa'ayin da bata yi ba, ta zo ta yi raka'a biyu a makama Ibrahim, ta je ta yi abun da ya kamata a yi na wanda ya gama umra. Yanzu ta haɗa biyun to ko bata haɗa ba? Shikenan magana ya gare. Ita ma yanzu ta yi tamattu'i, ta biya bashin abun da ake binta wanda jinin al'ada ya tsare ta hana ta yi shi. A wani lafazin zai zo if'ali kulla shay'in yaf'alu al-hajju ghayr, if'ali kulla shay'in yaf'aluhu al-hajju, ba yasna'u al-muslimuna ba. In ya zama yasna'u al-muslimuna bi sifatin amma kenan. Ah, musulmi nawa ne ba su je aikin haji ba? In ya zama lafazin isna'i ma yasna'u al-muslimuna, ga muna zaune aikin mun ne take yi, sai ce a me lafazin isna'i kulla shay'in yaf'aluhu al-hajju ya fi keɓe aikin da take tare da shi. Wannan kuma zai zama bi sifatin amma ne, domin ai musulmi ne suka je aikin haji ko arna ne? To ya'ani amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya fita da Abdurrahman shine shakikinta. Fa dhahaba biha ila Tan'imi, zada Musa, Musa ya kara, wato Musa Bin Ismail, a riwayan Musa bin Ismail, Musa ya ƙara fa ahaltu bi umra makana umrati. Kun ga biya kenan tai. Fa ahaltu, sai na ɗaga murya na niyyar umra, makana umrati, wato biyan bashin wancan umrar tawa da ta ƙwace mini. Wa dafat bil bait, ta zo ta samu damar yin dawafi. Faqadallahu umrataha, Allah ya biya mata bashin ta, mana ya karɓi biyan bashin da ta yi. Faqadallahu umrataha wa hajjaha. Qala Hisham, Hisham ya ce walam yakun fi shay'in min dalika hadyun, amma duk wannan da ta yi nan babu wata hadaya, ba ta yi hadaya ba. To amma shi mutamatti'i, ai wannan ɗanɗanon da ya ji na daɗin shiga gari, an ce sai yarin rago ko shi yasa kuke ba da kuɗin rago, a saya ko ba a saya ba, ba ruwan. Me yasa aka yi mai tamattu'i aka ce ya biya penalty na rago? Ka ce eh, ai shi yanzu bai sha wahalan da mufridi yayi ba, bai sha wahalan da kirani yayi ba, saboda haka wannan rashin shan wahalan da yayi ya biya. To nan ne wasu kuma suka ce to kai ma ka gane cewa abunda in ka yi sai an sa ka biyan penalty ba zai zama afdal ba kuma. Da ba afdal, da shine afdal, na me za a ce ka biya? Wannan daɗin da ka ji ka biya. Wato wanda ya sha wahalan, wahalan ba ta kasance ta banza ba. Ko ba ku fahimta ba? To na ma suka ce wai dalili mai ƙarfin gaske akan abun da su Maliku da Shafi'i suka kankamewa maganan ifradi. Ga na farko, manzala ce shi ni niyan da na yi kenan don hadaya ne, ban canza ba. Haka ne? Wato shi ne abin da Allah ya zaɓa wa annabinsa ya yi shi a hajjinsa na farko, shi ne kuma na ƙarshe. Saboda haka afdal Allah yake zaɓa manzonsa. Hujjansu ne. Dalilinsu na biyu, me yasa shi ba a sa shi ya biya hadaya ba, kai kuma naka da ka zaɓo kace shi kake so shi ne ya zama afdal, kuma sai an biya penalty? Duk abin da aka biyan penalty bai zama afdal. Suka faɗi haka. Wannan fa dalilansu ne. To mu je.
Kenan akaramakalla, hajjinsa na farko a shi ɗin ne duka aka samu wannan nau'ukan hajjin.
Shi ne ƙwaya ɗayan nan da aka yi.
Shi dai ya yi
Yawwa, ya ce kowa ya yi waninsa. To kaga wasu kuma suka rage kan nasa. Yanzu kamar misali Ali ibn Abi Talib a tawagar fitar, kaga wasu riske shi a Zulhulaifa, sahabban wani ga gama kintse kintse ba, shi manzo Allah ya riga ya fita da wasu, wasu kuma suna kintse kintse a gida. Suka zo suka same shi tunda kwana yayi a masallacin, suka zo suka same shi a wurin. Wani bai gama dabbobinsa, yana tare da dabbobinsa a jeji, wani bai gama wakiltar da kayan shagonsa ba, wani bai gama, kowa da kowa da irin nashi uzuri. Suka zo suka same shi a masallacin Zulhulaifa, gari ya waye, aka fita da shi. Wasu ma nan ma ba su samu daman zuwa ba fa, ba su kare uzuransu, ba su kare ba. Suka riske shi lokacin da ya hau dabba, an kwana ya tashi, an gama kintse-kintse, yanzu za a fita kenan. Su kuma sai ga su, su kuma suka halarci nan. Wasu kuma har sanda ya fita ma tukun ya yi tattaki har aka je Sharaf tukunna, sannan suka gama abin da suke yi, sai ga su risko shi alaihi salatu wassalam. Kaga ya zama sabban nan ba wai duf'a wahida aka fita da manzon Allah ba, jirgi ɗaya ɗauke su ba. Akwai first batch, akwai second, akwai nan, kowanne ne da duf'a su da suka zo. To wasu ma kuma kun san ba su ma zo hanyar ma ba ta haɗa su da manzon Allah. A don kamar Ali ibn Abi Talib yana tare da wata tawaga a Yaman da annabi ya aike shi. Daga shan labari ya riske shi manzo Allah ya fita aikin haji, sai shi ai ba magana juya a Madina kuma. Daga shan ya nausa kuma, don manzo Allah bai ba da dama a wancan lokacin duk inda musulmi yake ya zo maza, manzo Allah zai isar da sako na ƙarshe kenan, kowa sai ya zo. Shine aka zo aka halatta maza da mata, duk musulmi mumini a wannan wuri. Sanda aka haɗu, da aka haɗu can, sai ga sai na Ali ya zo a Arafat ma, shi ya samu manzo Allah har Arafat ya same shi. Manzo Allah ya ce ai haji ka zo daidai, haji kenan, alhajju Arafat. Sai ya ce masa wai kai ka Ali, wace niyya kai? Sai ya ce niyyan da annabin Allah ya yi. Bai ma tsaya ya tambaye shi tamattu'i ba ne, girani ne. Da ya tambaye shi Ali kai wace niyya kai? Ya ce niyyan da annabin Allah ya yi dai ita na yi. Daga Malikiya suka ce to ka gani ko ka gani? Ka san kowa so yake bakin na dalilan su, bakin na abun da ya fahimta saboda su yi yawa. Manzo Allah ya ce masa to shikenan ka dace, tunda kace niyyar da annabin Allah ya yi Allah zai karɓa maka wannan niyya. Aka ci gaba da aiki, aka ci gaba da addu'o'i da maganganu da manzo Allah ya dinga amayarwa a Arafat. Aka yi ni haka alaihi salatu wassalam. Ya ce to shaidan shi kuma yau yayi asara, yau shaidan yayi asara. Ya ce duk aikin da yayi na shekarun bayan nan Allah ya rusa shi kaf. Ya sa wani ya kace dan uwansa, wani ya yi zina da matar wani, wani ya cuci wani, wani ya ci riba, wani ya yi kaza, wani ya zalunci wani, wani ya yi kaza. Duk ya sa Allah ya hana, ya sa kayi, Allah ya ce ayi, ka ce ba za ka yi ba, duk ta hanyarsa. Sai Allah ya ce to a gaya wa mutanen da suka halarci Arafat nan duk na yafe musu. A aiki ya lalace, kasuwa ta kare gaba ɗaya, ta kasuwa ta lalace. Shaidan ya yi kururuwa, hadisi yana cikin Ibn Abdul Barr, ya ɗora hannu a ka ya yi kururuwa, duk aljanin duniya suka zo da shaidanu, su ma sun zo aiki haji, kwastomomi sun zo na ɓata aiki. Shaidan suka ce wa ya sayi da na maulana, to shugaba jagora, me ke faruwa kai wannan kururuwar? A ce shikenan, Allah ya ɓata aiki mu gaba ɗaya, mu kullum cikin taɓewa muke. Ga sunan yanzu kun gan sunan duk an yafe musu. Asara suke ce ya shiga damuwa da bai taɓa shiga ba sai ranar Badar aka iri wannan abu. Tun ranar Badar wai bai kunyata ba, sai wannan kunyar da ya ji duk aikin da ya Allah ya dubi bayan sai ya ce ya yafe musu. Sai wannan abu ya bata mishi rai. Ka inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi gayyatar da yake duk a shiga wuta shine damuwar shi.
Da kan kuma bai kasa gwiwa ba.
Ah, ai da ya huɗu ba ya gama, shi annabi na huɗu ba yana tasa. Annabi yana ce mutu duk wanda ya zo wannan wurin nan Allah ya dube shi zai koma ranar da ya koma kamar da aka haife shi, ba aka haife shi da zunubi. To shi kuma yana can yana cewa to kar ku ji wannan magana ta dame ku. Wannan magana da yake faɗa kar ta zama muku damuwa, kar ku sa ƙasa a gwiwa. Maza maza a ci gaba da aiki, an yafe musu bana, kowanne a bashi kwastoman da zai je ya bi shi, ya yi ƙoƙari ya rusa wannan zafi wanda aka yi, ya ci gaba da ayyuka na sabo kuma shekara mai zuwa. In an ci sa'a ma ba zai kuma dawo nan ba, ya halaka haka. An gaya ma ya gama ne?
Yana iya ce ma ai da ya san aikin hajji haka yake da wahala ma ba zai je ba.
Ƙware kuwa, wato shaidan ya ce kar ka sa kuma dawowa nan, wannan wanda aka yi a tsaya nan. Wani ma ya ce wai shekara 70 shi bai, yana zaune shekara 70 bai taba zama bai da wando ba sai aikin haji, bai sake zuwa ba. Bai taba zama ba wando ba sai aikin haji.
Yo, abun kunya ne wannan.
Shekara 70 abun kunya ne. A ka san wannan daga kaji wannan magana ma ka san aikin shaidan ne.
Ya ci galaba.
Shaidan ya ci nasara akan shi. Wani zai ce ma shi wannan baƙin wahalan ba zai saka kuma zuwa ba. Ya zo ya kashe kuɗinsa ba hutu sai wahala.
Malam, akwai abokina yana karantarwa a University Riyadh.
Eh.
Wallahi ya ce akwai wanda muka je da shi ɗan wuri ɗan Saudi ne. Shekarar 35 a lokacin da ya gaya min gasan shekarar shi ne. Ya ce min wallahi ya ce shi bai taɓa aiki ne.
Ya samu ya gine ko an hana shi ne?
Shi ɗan wuri ne.
Ka san suna da dokoki da yawa su.
Shi ɗan wurin ne. A ɗan Saudi ne
Har yanzu ban gamsu ba. Kasancewansa ɗan wuri bai wajabta ya yi aikin haji, domin su suna da dokoki da ƙa'idoji na aikin haji. Ba yadda muke nan ba, mu suna tausaya mana ne, mun yana da nisa, mun baƙi ne a cikin musulunci, duk suna mana wannan kallon. Ko ba ku fahimta ba ne? Amma su waɗanda suke kusa da su din yanzu kaga ba ma misali ɗan Saudiya ba. Ai duk dokan da gwamnatin Jordan ta sawa duk wani matashi ba zai je aikin haji ba sai ya shekara 60. Wannan doka ce ta gwamnati. Duk kuɗinka haramun ne in ban certificate na shekarunka bai cika shekara 60 ba za ka je aikin haji ba. In ka mutu kafin nan ka je kai da Allah, amma su dai dokan gwamnati suka sa. Jordan ce fa ga ta fa baki da baki fa da Saudiya, hanci da baki. Umra ko 500 kake so ka je, amma magana aikin haji babu. Na sai ya cika wannan.
Saudi ya zama
Ita Saudin ma tana da dokoki da suke ba in kaga baki sun je mazauna ƙasar ana musu alfarma sama da 'yan ƙasar. Su kuma suna wannan don saboda in an sake kowa yana zuwa wurin ba zai ɗauki mutane ba. Ko ba gane ba?
Wai don mutane sun yawa ne shine dalilin da
Yawa wasu kuma kaga a hanawan sai kyama ta fara shiga. Tun ana hana shi sai fara kyamatan abu. Domin su sun ce mutanen ƙasan suna da miliyon kaza ko miliyon 10 da wani abu.
Jordan tana da miliyan 5, Bahrain tana da miliyan 2, Qatar tana da miliyan 3. Kowanne ne a sake su su zo aikin hajji, su da suke cikin Khalij da wanda suke cikin Aljazira din, Jaziratul Arabiya din. To da kuma musulmin Indonesia da sauran musulmin duniya, in sun zo garin ba zai iya ɗaukan mutane ba. Kuma wannan ƙoƙarin da suke yi na tsaftace shin, wata sai ka samu kashi kusa da gindin ɗakin Kaban. Ai ba ƙaramin aiki suke yi ba. Da ɗakin Ka'aba na kake tsammani a Najeriya yake, ka iya zuwa yanzu? Na? Yanzu nan fa ana ɗawafi fa, wani tsoho wata shekara ana ɗawafi sai gashi zawayi ya keto mai. Kankace kobo an kewaye shi. Da shi da abun da aka zo aka zobe a kan shi, ana ta ɗawafi, wasu ma ba san me ake yi ba. Ana ta hidima kawai da abun da ya yi da shi din duk aka wawure su aka yi gaba da su, ba a san ma an yi ba. Sai ga mashin ya zo ya bi wurin da ƙanci, wa zai sani? Wallahi ku kaddara wannan ɗakin nan a kawo shi Abuja, ba dole ba fa. To shikenan ba za a kuma zuwa aikin hajji ba. Kashi za a ji gaba da yi a wurin. Na'am. Munin nan za a zo a tona wannan farantin da ake sa wannan ga ramin, sai wani ya koma ya cika muku ci a gefe, wai shi yana kyaman in ya sa ruwa zai tashi, sai ya zo ya bar muku daro guda. Allah ya muku arziki da ya bar wancan wurin masu kulawa da shi wallahi. Ba don haka ba, bayan gidan nan na Saudiya ka isa shiga ne yanzu ban da fata ba abin da zaka ci a wuri, ba maganan kaci ka da gonda ta ba akan kashi taba kam zaka ci insha Allah. Wannan komi hikiman ka sai ka ji taba a bayan gidan nan. Wani kuma yana can a takure, duk ibadan da ake yi na bayyana da zuwa ya samu ya je bayan gida ya sha taba. Na'am. Subhanallah. Shaidan ba shi da daɗi wallahi. قال أبو داود زاد موسى في حديث حماد بن سلمة فلما كانت ليلة البطحاء ظهرت عائشة رضي الله kun gani ko a lailatul butha anan ne Allah ya bata iko, sai gashi ta gama, wato duty ya kare. To Ibn Qayyim anan ya shigo yayi ta bayanai wanda lokaci ba zai ba mu daman. Lailatul butha ka je ka duba mana na ka sai mai shari. Kwana nawa ta yi? Ba an gaya ma ɗazu Malam Bashar Lailatul Sadr ko ita ce Lailatul Butha ne, Lailatul Sadr ce Lailatul Butha. An gama yawwa, an gama da ayyukan, ma'ana ran da aka sauka daga Mina, na an sauka daga Mina bayan an yi sallah kenan da kwana ɗaya, Allah ya bata dama ta kammala. To duty ya ƙare ko? حدثنا قال بي عبد الله بن مسلمة. Har yanzu dai Maliku zaka ji ko a Bukhari ne ana kawo Abdullahi bin Maslama al-Qanabi an Malikin ne. In za gane wato Imamul Bukhari babban hadafinsa a Bukhari hadisin Malik, yayin da muka kallon ma shi kaba yake ma da Malik ne, amma shi babban burinsa a littafin sannan ya zayyana shi da hadisan Malik. Ta ina za samu hadisan Malik? Sai ya je gun almajirin Maliku Abdullahi bin al-Qanabi sai ya karɓa, don shi bai ma ga taba ganin Malik ba balle karɓi hadisi gun shi. Da zai yi buri ya bada duk abun da ya mallaka ya yi karatu gun Malik da zai yadda, amma bai samu ba. Kamar da yake buri ya ce na yi baƙin cikin abu guda biyu a duniya, ɗaya ƙaddaran Allah ce, ɗaya kuma shi ma ƙaddaran ce amma labari ne aka sauya mi. Imam Bukhari da bakin sai yake faɗa, ɗaya ƙaddara ce shine mutuwan Maliku ban same shi ba, ce wannan abun zan koma da shi guban Allah, bana jin daɗin sa. Wato duk girman Maliku ne sai dai a ce wanne ɗayan ku ci ku bani zan zama, ban zo na gurfana gabansa ba ni na karɓa wannan, ban ji daɗin wannan abun ba, amma ƙaddaran Allah ne. Wato sazan duk masu ruwaya suna son isnadi ali. Yanzu wannan abun da ƙanabin sai ya ci ya bashi nan baya masa daɗi, so yake shi ya je karɓa gaba da gaba, sai a cewa Bukhari an Malik, to ya ji daɗi, to bai samu haka ba. Ɗaya kuma ya ce Abdurrazzaq San'ani a Yaman. Abdurrazzaq na da ransa, na zo Makka na yi aikin haji, na haɗu da malaman duniya na hadisi, muka tattauna hadisai, na tambaye su ce bani da buri yau abun da ya rage mini in ban da in haɗu da Abdurrazzaq San'ani. A shekarar Abdurrazzaq bai zo aikin haji ba, Bukhari ya ce ni kam zan garzaya Yaman ɗin nan. Wani ya ce masa ai Abdurrazzaq Allah ya mishi rasuwa. La ilaha illallah. Abdurrazzaq ashe yana da ran da ransa. Sai da ya bar Hijaz ɗin ya koma Khurasan, sai suka zo suna ce inna lillahi wa inna ilaihi, Abdurrazzaq ya rasu. Suka ce ah, wani Abdurrazzaq? Sai Abdurrazzaq San'ani. Yaushe? Suka ce jiya. Ya ce inna, shikenan, damuwa ta same shi. Ya ce haka aka mun. Wato labarin da aka bashi ba gaskiya ba ne, kuma ya kwaso mai asara da ba zai iya cike gurbinta ba. Sai ran da Imamu Darimi, da Darimi ya rasu, aka zo aka gaya Bukhari yana cikin karatu, aka ce masa akar makalla Allah yawa Darimi karatu, Darimi rasuwa. Sai daga hannun shi kan littafi yayi kuka, ya daina karantarwa kwata-kwata. Ya gama kukansa sai ya wasu baituka guda biyu, ya ce mutuwa ta daɗe tana mana bazata, amma ko ta kwana biyu bata mana shammata iri wannan ba. Darimi suka ce lalle Darimi ya kai abin da ya kai. Bukhari ne zai tsaya yana gama irin wannan magana? Wato taskiyar Bukhari, Bukhari ya ce ka isa, to a duniya ka isa ne, shi yasa yake faɗa. Da na riƙe da baitukan, to kun san sha'anin shefe ne sun tafi, ma'ana ce kawai ta rage. Wato yanzu da riwayatul hadisi bil ma'ana da ita kuka samu yanzu nan. Astaghfirullah alazim. عن الأسود بن محمد بن عبد الرحمن بن نوفل عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي قالت خرجنا مع رسول الله عام حجة الوداع فمنا من أهل بعمرة كنجي تمتعي، ومنا من أهل بحج وعمرة قران، ومنا من أهل بحج إفراد. Duk kenan suna nan. O ka kwantar da hankalinka, sau ɗayan yayi, amma niyoyin shi ya ba da damar su rana ɗaya ne, matsala kuma da ta rage shikenan. Wa ahalla Rasulullahi bil hajji, amma annabi yayi ifradi. Fa amma man ahalla bil hajji aw jama'a al hajja wal umra falam yuhillu hatta kana yawmun nahri. To shine wahalan da ba a son ka ɗauko abu daga tun watan Zulqa'ada kana cikin harami har sai ranar sallah, ai ba ƙaramin abu ba ne. Kana gama umran ma rigan ta dame ka, saboda ba mu saba ba, ba mu ya ɗaure shi ba ma, yana kwacewa kana kana na mene. Ok, muna maganan harami, ba maganan hadaya ba. Da kyar fa mutum zai samu ya makale abun. An ce ba a sa, sai wasu masabobi masu ɗan dama dama da suke halarta a sa pin. Na ga waɗanda suka zo da ina yi wanda botun da ake sa na da na ƙarfen nan, miji da matan nan, pap sai su ɗare. Na ce ka ga wannan fatawa tunan ni ma zan karkata. To ya gagare ni, ka buga ka buga sai ƙwace kuma fita. In kai garaje sai ka har da kafa, ba za ka iya tafiya ba, don mu saba ba. Amma mutanen Indonesia, Pakistan, Malaysia, dama su ko shugaban kasa mai sa zani, sai ka zana cat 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 abun suna tafiya ba ruwansu. To أخبر حدثنا ابن صرح أخبرنا ابن وهب أخبرني مالك عن الأسود بإسناده مثله زاد فأما من أهل بعمرة فأحل. Kaga wanda yayi tamattu'i in ya gama da aikin umra shi fita yake, shine amma man ahalla bi umratin fa ahalla. Haddathana qana bi an Maliki, kai ka ce yau dai mu da muke yi. An ibn Shihab an Urwa ibn Zubair an Aisha zawj an-nabi sallallahu annaha qalat kharajna ma'a rasulillahi fi hajjati al-wada'i فأهللنا بعمرة، مو مكينامو تمتعي. ثم قال رسول الله من كان معه هدي فليهل بالحج مع العمرة ثم لا يحل حتى يحل منهما جميعا. To duk wanda fa ya shiga ya haɗa biyu fa, ba ranar da zai gama fa sai an gama aikin haji kaf. Wato ko umran ta ƙare sai ya ci gaba da zama da kayan. Wayannan suka ce kai, na su Malikun da suka zaɓa nan suna da wahala, saboda akan bar musu kayan su yayi nauyi sosai. Faqadimtu Makkata wa ana haidun, ran da na isa Makka ina cikin jini. Walam aduf bil baiti, ban samu damar yin dawafin ɗakin Ka'aba ba, wala baina Safa wal Marwati, ban samu yin daman sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Fa shakautu zalika ila rasulillahi, nazo na ga manzo Allah ga halin nake ciki. Fa qala, annabi ya ce in qudira asaki wamtashidi, ki je ki gyaran kanki, Wa ahilli bil hajji, ki ɗauki aikin niyan aikin haji, wa dai umrata, ki bar maganan umra. Kaga wannan hadisi yana fasar na bayan. Qalat Ummul mu'minin, tace fa fa'altu, ni kuma sai na yi abin da manzo Allah ya gaya mini. Falamma qadayna al hajja, da muka kammala aikin haji, yawmul butha, yawmul sadri, kaga sun qadayna al umra kenan, qadayna al hajja shine duk wannan ranakun naka, Malam Bashar. Arsalani Rasulullahi, manzo Allah ya tura ni, ma Abdurrahman ibn Abi Bakar, ni da Abdurrahman dan Abubakar. Wai sun me yasa Laraba sai mutum ya faɗi sunan ba masa kai tsaye? Fa arsalani Rasulullahi ma Abdurrahman ibn Abi Bakar, ya ce ba za ta ce fa arsalani Rasulullahi ma Abdurrahman akhi, ko ana ma akhi Abdurrahman. Yace Abdurrahman dan Abubakar. Dangantawa ɗa ga ubansa alfarma ce da daraja, yana nuna tsarkin yaro, dan babansa ne shi, ba wani shakku na wani dan wani na mud'uhum li abaihim aqsadu inda Allah. To muka fita da shi muka je Tan'im, fa'atamartu, sai na biya umrar da ban ba. Faqala hadhihi makanu umratiki, manzala ce to shikenan kin biya umrar da ya ƙwace miki kwanaki sadda muka zo, kin samu kin biya shi yau. Faqalat Ummul mu'minin, tace fadafa alladhina ahallu bi umrati bil baiti, ni da mutanen can da suka zo suka fara da umra, ai su ma za su yi dawafi yanzu. Kaga amma dawafin daban-daban ne, kowa dawafinsa nasa ne. Akwai wanda yake dawaful qudumi. Yanzu ita Ummul mu'minin Aisha a wannan wurin ai biyan dawaful qudumi take yi ko, su kuma suna dawaful ifada ne, bai za a fatu min Arfatin ne. Kaga gashi ana aiki ɗaya, amma niyoyinsa da mahallansu ma ba ɗaya ba ne. Yace allazina ahallu bil umra fadafu bil umrati bil baiti wa baina Safa wal Marwati thumma ahallu, nan suka ɗauki niyan su kuma. Kaga kenan akwai ma rintsin da zai ka ɗauki niyan a ɗakin Ka'aba, ko ba gane ba? Na'am, abin da ya faru kenan a nan ɗakin Ka'aba, ba wai maganan yanzu. Abin da ya sa aka tura ta ita ta tafi Tan'im don ta fita daga harami ne, don Tan'im kharijul haram ne. To daga baya ci gaba na zuwa, sai aka sa wurin Masjidu Aisha. Shi ne zaka ji yanta suna Aisha, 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 kai ka ce wata anguwanku ba kaddarawa Allah, haka zaka ce Aisha, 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 Aisha. A'a, Ummul mu'min nan ma wato ya zama kasan yan taxi.
Duk inda suke ne.
Haka nan ma akwai a Alƙahira, a cikin Alƙahira akwai Masjidu Aisha din. To ba za su iya cewa Masjidu Aisha ba. Yan tallan fasinja, Aisha, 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 Aisha. A'a. Kuma fa ya san fadawa yake. Kai ɗan taxi, Allah sawage masa. Sun madafu dawafan akhara, sai suka yi wata dawafi da daban. An raja'u min Minan li hajjihim, kun gani ko? Sai suka koma Mina. Yanzu sun gama da wannan, sun koma ƙarashin aikin haji a Mina. Tunda abinda suka ce, abin da ya fi kyau idan mutum yana cikin ifradi, ya yi an yi idi, suna can suna jamarat, babban aikin da ya gere gaban ka, ka samu daman dawowa ɗakin Ka'aba ne ran nan. Ka dawo ɗakin Ka'aba, ka yi dawafi, ka koma ina? Mina. Ka je ka ƙarasa kwana 2 a wurin. To shin zai yiwu in ban tafi ba ran nan ranar sallah din, na gama jamarat na wani ran sallah, saura min kwana 2, in zauna a cikin Mina, in ci gaba da zamana a cikin Mina, ba zan je ba saboda gosilo da ake fama da shi na izuwa in je in yi wannan tsawafin har sai na gama da jamarat nawa completely, sai in dawo ɗakin Ka'aba, sai in yi ɗawafi na, ba maganan komawa ɗakin Mina. Zai halatta? Suka ce nam, ya halatta, sai dai afdaliya, domin shi manzo Allah bai zaya ba, ya san kuma da wannan damar yaƙi, kuma wancan ɗin kuma ya fi wahala, amma ya zaɓi ya wahala ɗin alaihi salatu wassalam, amma dai ya ɗabbaƙa shi yadda Allah ya ba shi umarni. Saboda haka wancan ruksa ce, a babin ruksa zai iya yiwa, musamman yau yanayin da ake ciki na gosilo da zahma, ba za ka samu da yi zamanka, amma kai in mutafaqihi ne fa, inda ka san shari'a, ka san ba damuwa ba ne wannan, kuma ba jini kanka, za ka zauna ka ƙarasa jamarat naka kwana 3, ka kamo hanyar ka zo ka yi dawafi na ban kwana ko kuma na ifada, Sai ranar da za ka tafi kuma, in nan da sati ne, nan da kwana 5 ne, ka zo ka yi ɗawafi sabo, wannan kuma na ban kwana da ɗakin Ka'aba. Ya Allah ka dawo ko baka dawo ba. A ya Allah, muna roƙonka Allah ka mana arziki, mana arzikin halarta wannan wurin Allah baka wannan zaman. Wa kanu jama'ul hajja wal umrata, kaga nan ne ba su dama sun hada hajji da umra. Fa inna ma tafu dawafa wahidan, dawafi ƙwaya ɗaya wadatar musu. Qala Abu Dawud rawahu Ibrahim bin Sa'ad wa Ma'mar an Ibn Shihab nahwahu wa lam yadhkuru tawaf alladhina ahallu bil umra. To kaga wannan mutum ɗaya ne ya kaɗaita da kawo wannan lafazin. Wa tafa alladhina jama'u al hajja wal umra, lafazin wa tafa alladhina jama'u al hajja wal umra, wannan sauran abokan Ibn Shihabin ba su kawo wannan zancen ba. Kun fahimta? طيب. حدثنا أبو موسى أبو سلمة موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة أنها قالت لبينا بالحج. Har yanzu dai ruwayoyin Ummul Mu'minin Aisha ne. Za mu je sai mu koma dama waɗanda suka fi riwaya da yawa a cikin aikin haji su ne Ummul Mu'minin Aisha da Jabir bin Abdullah al-Ansari. Sauran ma suna da, amma dai waɗanda suka fi yawa dai a masu riwaya su kawo a littattafai na mutum biyun nan ne, Ummul Mu'minin Aisha da kuma wa Jabir bin Abdullah al-Ansari. Haddasana Hammadu sai koro magana ya ce daga Ummul Mu'minin Aisha tace labbaina, mun yi talbiya na haji da manzon Allah. Hatta idza kunna bi sarafin hittu, hasan da muka isa wuri mai suna Saraf sai na jini. Fa dakhala alayya Rasulullahi, wannan maimaicin hadisin baya ne. Wa ana abki, fa qala ma yubkiki ya Aishatu? Qultu hittu laitani lam akun hajajtu. A can kana laitani lam akhruj al-ama. Kun tuna? Qala manzo Allah ce subhanallah. Lafazin subhanallah yana zuwa ne wajen yayin da mutum ya yi mamaki wani abu, don ta faɗi magana mai nauyi, tana ma nadamar fitowa aikin haji, sai manzo ya ce Allah mai tsarki, Allah mai tsarki. Inna ma zalika shay'un katabahu Allahu ala banati Adama. Kun ji ko? Wannan hujja ce kakkarfa cewa jinin al'ada Allah ne ya wajabta shi kan mata su kada suka yi shi. Yayin da wannan yana buge maganan wasu mutane da suke cewa wasu dalilai ne na rashin lafiya suka kawo shi. In zai zama rashin lafiya sai in ya wuce haddin kwana 15. Wa za ka irqun hadithun lil illati. Mai kurrube shi in ya wuce kwana 15 to ya zama rashin lafiya. Amma in bai kai kwana 15 ba, jini ne da Allah ya wajabta wa 'ya'ya mata. Saboda haka maza ba sa yi. Wasu ka ce to me yasa wai su maza ba sa yin jinin al'ada? Ya za a yi namiji ya jinin al'ada? Kana shugaban ƙasa, kana gwamna, kana kwamishina, kana famsit, kana wane ne, kana malami. Yanzu nan ina zaunin nan sai in sallame ku in ce to abun fa ya zo. Kaga abu bai bai. Bar su matan dai su ci gaba da kayan su. Muna kan wannan karatu sai ce jama'a da Allah afwan. Me kenan wai? Sai in kama hanya nan fita. Bai ba. Liman na sallah firib. Kace mata su je su yi ta fama da shi. Inna ma kataba zalika ala banati Adama. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unsukil manasika kulliha. Kun ga dai wa'annan alfaz da kuke gani suke saba wannan abu ƙwaya ɗaya ne fa suke ruwaitowa. Inna ma suna samun bambancin isarwa. Na'am, ba yadda za a yi a ji magana tare a maimaita ta lafazi ɗaya, ba zai yiwu ba. Allah ya kore wannan kan mustahili ne. Ba rubuta suke ba, ko suna rubutu in ba wani ya rubuta balarabe ne shi yana da yalwa a cikin magana, ya ji kawai zancen zai iya aiwatar da kayansa yadda zai fahimta ne kawai. Kamar yanzu misali journalist ko likitoci, rubutunsu yaren kayansu ne su sai iya su suka sani. Zai wani sai ya si ƙwaya ɗaya ya san me yake ciki. A sin nan sai ya zo ya rubuta takarda guda. Ko infotech, masu karatun information technology, su ma irin wannan wa'innan yarukan suke yi. Kaga babu yadda za a ce waƙi'a ta faru mutum 100 su zo maimaita ta duk da faɗi ta lafiya, Allah bai yi wannan ba. Can a ce ka ce if ali kulla shay'in, aka saka cewa isna'i kulla shay'in sa'ul muslimuna. Wannan kuma ya ce unsukil manasika kulliha ghayra alla tadufi bil baiti, duk bi ma'ana wahid. Wannan shi ake ce masa mutawatirul ma'anawi. Mutawatir al ma'anawi laysa mutawatiran lafziyan huna. Falamma dakhalna Makkata qala Rasulullahi, Man sha an yaj'alaha umra falyaj'alaha umra, wanda ya ga dama ya mai da aikin hajjin sannan ya fara da umra, bismillah, yana da ƙofa. Illa man kana ma'al hadi, sai kaman irin mu wanda muka zo dama mun zo da aikin da hadayan mu muka zo, mu ba mu da wannan dama. Qalat Aisha, ta ce wa zabaha Rasulullahi, manzo Allah ya yanka wa matansa saniya yawmun nahari. Shine wannan abun da ake samu, malamai suka ce to kar a, domin su bakwai ne a wannan shekarar ya je da su, shine hujjan su, kar a wuce mutum bakwai. Ko ba gane ba? Tayyib. Falamma kana lailatul budha wa dhahurat Aishatu qalat ya Rasulullah atarji'u sawahibaya, ko abun zai motsa kuma, wa ya Rasulullah, yanzu gashi dai aikin haji ya kammala, ni kuma ina da ramakon umra a kaina, yanzu su sauran matanka koma gida su kenan su banni a nan? Kaji ko? Atarji'u sawahibayya bi hajjatin wa umratin wa arji'u ana bil hajji, ko kuma a wai wa'annan abokan zama nawa su su cira riba biyu na aikin haji da umra, ni kuma haji ƙwaya ɗaya. Manzo ya ce a ke ma haji da umra za ki tafi, tafi ta tsayin ki je ki ɗauko niyya ki zo ki umra. Magana ya kare ko bai kare ba? To a zauna lafiya.
An zo gida wataƙila ba za a rasa wani abu.
Aha, in an dawo gida ya ce ke da ma da muka je laruri ya zo miki, mu muka yi umra da haji, kina nan a haji umra ƙwaya ɗaya, ai mun fi ki. Ka gani? Mata ka wallahi za su yi sabulu dai. Na san kuma an muku jiya. Wa arji ana bi Hajj bil Hajj fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman ibn Abi Bakr fa dhahaba biha ila at-Tan'im falabbat bil umra عشان تجي نيا umra. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير بامو دبابي ne to ba da amma mu kana Usman dan Abi Shayba. Allah ya yi wa 'yan Abi Shayba albarka, da Usman dan Abi Shayba da waye ɗayan? Abubakar ibn Abi Shayba da Usman dan Abi Shayba. Na'am. Alaikum.
An ambaci ifadan ta ba.
Na?
Ita Aisha ban ji an ambaci ta yi tawafin ifada.
Ah, da suka dawo daga Mina, injinin bai kare ba, zai ba ta daman ta zo dawafin? Amma in ya kare, in ya kaga injinin misali in lailatul budha ne, kaga wancan daren ne, in ta dawo ai za ta yi dawafi. Shine ta kawo wannan karan yanzu, ai ta kan kaga yanzu ta yi dawafin nan, ta zo ta yi dawafin aikin haji ne, ko ba haka ba? Kan ta fita ba ta yi ba, ba ta yi ba. Yanzu ta dawo ta yi, shi ta ce to yanzu in uwa dai matan da na zo da su, matan iyalanka dai da muka zo da su dai, su sun yi umra, sun kuma mun dawo tare yanzu daga aikin haji, mun yi dawafi, hajjin su ya kammala, ni ina da haji, su kuma sun riga ni ma sun yi umra, don su tamattu suka yi. Haka ne ko ba haka ba? To ni yanzu haka kenan za a tashi. Manzo ya ce to ke ma ki je ki, yanzu in kin zo kin yi kam ba kin samu umra ba, sun samu umra da haji, kin samu umra da haji. Na Allah ka ba mu ikon zuwa, ka ba mu ikon zuwa. Wato za ku ga jajayen nan tsaban wadata, ko kusa suke ne ni ban sani ba, ko kuɗi suke da shi, ko ba su aure aure ne ban sani ba. Sai ga mutum ya zo da matansa da 'ya'yansa biyu uku da mamansa. Kuɗi suke da shi, kusa suke, ba sa biya da yawa, ko dai dala ba ta yi tsada ba gunsu kaɗan ma. Ka san dala nan yanzu masifar da take kai mu, duk jirgin sama na international in dai za a keta hazo na awa 5 suka sa doka, in dai za a kai awa 5 to kawai an ajiye masa kuɗi dala 1,000. Kun ji? Babu less than $1,000. To yanzu garinku ya rage muku ku, kun fahimta? Idan $1,000 a garinku naira 5 ne, ba da naira 5 ka zo ka tafi. In kuma 1,500,000 ne kamar na garin su hoho, to sai ka ba da shi. Kaga yanzu ba jirgi ba ne ya yi tsada, kuɗinka ne suka mutu. Yanzu kan misali a ce American dollar, US dollar, dala 1,000 ne za su yi tafiya, sai a ce kaman kai ka ba da 100,000. Me matsala ciki? Da Allah in yanzu nan za a biya 100,000 a je aikin haji, wa da wa za su je? Suna da yawa za su je.
Imam ya hai.
Ko an ma ya da kundum balan ka tan jaba nyama da debbo ma.
Yi Allah ya.
Kawai a jaba nyama. Allah. To ka gani, amma mu da yake Allah ya masifa da kawai Allah kawo mana sauƙi. To jama'a, mu yi addu'a kan tsadan abinci Amma mu yi addu'a akan ruwan sama tukunna, domin shi ne bala'i mafi muni yanzu. Kun ga dai jama'a, watan 5 ne take son karewa yau ko? Ba fa a yi shuka ba, fa ba a yi shuka ba. To kenan yanzu a yi shuka, kaddara ma a yi shi a cikin wata. Wa anta idza shi'ta taj'al hazza sahla. Allahumma ya sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta idza shi'ta taj'al hazza sahla, ya muyassira kulli asir. Allahumma yassirna. Allahumma nas'aluka an tumtira alaina ma'an ghadaqan nafi'an ghayra dar, an tumtira alaina mataran ghadaqan nafi'an ghayra dar برحمتك. أسقي البلاد والعباد أرحم الراحمين. هؤلاء البهائم الذين لا ذنب لهم ولا ذنب ولا عيب لهم يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمهم وارحمنا معهم برحمتك إياهم يا أرحم الراحمين. اللهم اغدو علينا رحمتك وصب علينا من بركات الصبا يا أرحم الراحمين، وردنا إلى الإسلام ردا جميلا. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. الحمد لله رب العالمين.